Rigakafin da muke yi yau kala biyu ne. Asali muna yin rigakafi ne ma karnuka, domin in ka taƙaita ciwon haukan kare daga jikin karnuka, tunda su suka fi ɗaukan ciwon, to in Allah ya yarda ana sa ran cewa za ka iya daƙile ciwon. Sannan mun samu dama muna da ɗan wani rigakafi kuma wanda ake wa mutane su ma don su kare kansu daga ciwon haukan kare. Rigakafi ce da ba ma kowa da kowa ake yi ba. Ana duba mutanen da ake ganin suna da yiwuwar kamuwa da ciwon ne. Wannan rigakafin da muke yi ci gaba da, me ake kiransa ne, ci gaba da abin da muke kira World Rabies Day Celebration. A kowace shekara akwai wata rana guda ɗaya da ake warewa, 28 of October, da aka ware ta matsayin rana ce a duniya da ake ƙoƙarin sanar da mutane ko wayar da kan mutane game da meye cutar haukan kare da kuma menene mutane ya kamata su yi. Ciwon haukan kare ciwo ne da za mu iya cewa yana ɗaya daga cikin cututtukan da muka ce shekaru da yawa an san su. Domin duk a tarihin mutum in aka ce magana haukan kare mutane sun sani, domin kare yana daga cikin dabbobin da ɗan adam ya domesticating tsawon lokaci, wato ya ɗauko shi daga daji ya dawo da shi gida. Saboda haka ciwo ne da an jima ana fama da shi. Kuma ciwon haukan kare wani ciwo ne da abin da yake jawo shi ana kiranta rabies virus. Ƙwaya ce da take tsallakawa daga jikin yawanci karnuka ko kuma dabbobin da suke daji, wato wild animals, zuwa jikin dabbobin da suke gida, wanda dabbobin da suke gida sun haɗa da su karnukan kansu, sauran abubuwa da suka shafi irin su kuliya da ma sauran dabbobin gida da ake ajiyewa, wanda in karen ya kamu da ciwon shi ma ya cije su zai iya sa musu. Sannan kuma kamar yadda sauran dabbobi suke kamuwa da ciwon, ɗan adam ma yana iya kamuwa da ciwon idan aka samu matsala na cewa kare ya ciji mutum kenan, ko kuma wata dabba mai ɗauke da ciwo ɗin, kuliya ko sauran dabbobi kamar da muka faɗa. Ana duba mutanen da ake ganin suna da yiwuwar kamuwa da ciwon ne: likitocin dabbobi, makiyaya musamman masu ajiye karnuka, mafarauta wanda su ne suke da alaƙa da karnuka lokacin tafiya aikinsu na farauta, da ma sauran abubuwan da suke yi, da kuma waɗanda suke ma ajiye karnukan saboda gadi, da kuma waɗanda suke aiki a gandun daji, wato wanda ake kiransa Yankari kenan, ko kuma ma sauran wildlife park da muke da su a cikin gari. So da haka a taƙaice dai waɗannan mutanen su kuma mun ɗan samu wani rigakafin su ma da muke musu domin su ma a kare su daga ciwon, saboda yanayin yadda ciwon yake ta yaɗuwa, muna ta samun labarai da yawa. Wani lokacin mu samu dama mu ɗauki sample, wani lokacin mu samu labarin kawai karen ya cizo, ba za mun samu ɗaukan sample ba. A waɗanda muka ɗauki sample kawai mun ɗauki sample guda 20, wanda a cikin sample guda 20 ɗin nan kuma waɗanda suka zamo negative kwata-kwata guda huɗu ne. Kaga kenan za mu iya cewa muna da guda 16 wanda positive ne na karnuka da kuma kuliyoyi.
Na kawo ne karena ne a masa rigakafi saboda cututtuka da kuma yanayin cizon mutane haka, saboda raba hamayya tsakaninka da al'umma. Amfanin rigakafi shine ko da dai ciji wani, ko da dai ciji wani haka, wasu sukan zo su ce ai kare in ya ciji mutum kamar an ce ya yi hauka ko wani abu. To shi ya sa muke ƙoƙari mu kawo karnukanmu a musu rigakafi saboda kiyaye dokoki. So da akan ba mu takarda haka saboda ko da ya ciji wani, wannan takardan shi zai sa ya ko da asibiti aka je ya bambance cewa wannan karen akwai rigakafi a jikinsa. Duk wanda yake kiwon kare dai, da ikon Allah dai ya yi ƙoƙari ya zo ya yi wannan rigakafi saboda kiyayewa, kiyaye dokoki, ko ba haka ba, kamar haka, saboda yanayin rayuwa babu inda ba ta kasancewa. Wani kare zai iya zuwa ya ciji mutum da gangan, wani yaro zai iya zuwa ya tsokani kare ya cije shi, iyayensa su zo su ce za su tada hankali haka wani abu. To amma aka tabbatar, aka zo aka duba kare yana da takardansa, in an zo aka duba ko da a asibiti ne za a ce to wannan karen akwai dokoki a tattare da shi, wannan ba matsala ba ne ko da ya yi tsautsayi ya kawo ya ciji mutum.
Dokta, gashi. Dokta.
Eh, an mun rigakafi. Yawwa, rigakafi na abin da ya shafi harka irin namu na karnuka, sabila da mu muna ji a gari ana ce akwai wasu cututtuka da suka zo na kare wanda yake mu'amala da kare, wanda idan baka zo an maka wannan alluran ba, ko da an yi wa karen, kai dai iya shafan ka. Idan kuma yana da kyau a ce mu, musamman mu wanda muke harkan hidima, harkan jeji, yana da kyau mu ba da haɗin kai sabila da Hakan shi zai kawo mana gudun wasu kamuwa da wasu cututtuka. Da muna ji a wani guri ne, to sai muka ga kuma ga abin mu ma ya zo har gida. To kaga kamar abin da ya shafi mu yankin Maji Daɗi A gaba ɗaya, masu harka da harkan kare mun kai kusan mutum 50 wanda muke harka. Wani na harkan farauta da shi, wani kuma na harka ya ajiye shi a gida ne domin ya masa gadi. To kaga yana da kyau a ce da kai wanda ka ajiye dai maka gadin, da mu da muke harkan farautan, ya kamata mu ba da haɗin kai ma ma'aikatan kiwon lafiya da mu zo mu yi wa kannukanmu, mu samu mu yi wa kanmu, domin kare damuwa wani cututtuka tsakaninmu da karenmu da mu.
Eh, wannan rigakafi na anti-rabies da ake yi yana da matukar mahimmanci. Kula da irin yadda ake samun ciwo na hauka na karnuka, wanda idan suka ciji mutum shi ma yakan yi kamar hauka irin na karen. To Allah da idan ana rigakafin ba a ma samun haukan, ballantana a ce ya ciji mutum shi ma ya kamu da shi. Kamar wannan ni information ya same ni jiya da yamma lis haka. To ni tun a lokacin ni da karan kaina na tashi na dinga bibbin yadda na san suna kiwon karnuka lungu da saƙo, ina gaggaya musu nake cewa gobe ƙarfe 10 da a zo. Still yanzu da safe sai da na tashi na bibbi kan kowa na gaya masa, alhamdulillahi kuma an ba da haɗin kai an zazzo.